Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Mom a firgice ta riƙe Kausar tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar, me zan gani haka? ‘Yar mutane za ka kashe? Me ta yi maka? Na shiga uku Alhaji. Kana gani? Kausar, me kika yi mishi?" Mom tana magana a ruɗe tana duba jikin Kausar, rai a ɓace Dad ya iso cikin falon. Ya finciko Haidar ya shiga wanka mishi mari haɗi da faɗin, "Haidar, mu za ka watsa wa ƙasa a idon duniya? Mu za ka wulaƙanta mu aura maka yarinyar? ‘Yar mutunci, ‘yar gidan daraja, amma saboda wata banza ka zo kana ba ta wahala?" Haidar faɗi yake, "Dad, don Allah ka tsaya ka daina dukana. Ka san abin da ta yi min?" Cin rufe wa mutane baki, baƙin mugu. Dama abin da kake zaune kana mata kenan. Alhaji, ka gani ko? Da ba mu zo ba da sun kashe ta. Dad tsayawa ya yi da dukan Haidar ya ce, "Aisha, wallahi ban taɓa tunanin makircin wannan muguwar matar tashi ya yi tasiri haka a gare shi ba. Na ɗauka iya kanmu ya tsaya. Kausar, ki gafarce mu." Cikin isa Ruƙayyat ta iso gaban Haidar ta riƙe shi tana cewa, "Haba don Allah. Ya za ku zo har cikin gidanmu kuna dukan min miji bayan yana da gaskiya? Kun san abin da ta yi mishi da har ya ɗaga hannu ya dake ta za ku dinga laƙana mishi sharri? Da Allah rufe wa mutane baki malama, ba da ke muke ba, da ɗanmu muke wanda muka haifa muke da iko da shi ba ke ba." Mom, gaskiya fa take faɗa, kin san abin da ta yi min? Wallahi ko ku kuka ji labarin abin da ta aikata, wallahi sai kin yi mata hukuncin da ya fi nawa. Ni kam wallahi ba zan zauna da fasika ba. Fasika. Dad ya furta da sauri ya ce, "Au, ta nan kuma kuka ɓullo? Na shiga uku. Kina jin shi Aisha, kin ji fa abin da yake faɗa." Alhaji, na ji shi. Alhaji, ba za mu bar Kausar a gidan nan ba, mu je kawai. Ni na san abin da zan yi, ke kuma ki jira ƙarshen ki, ba dai kin raba mu da ɗanmu ba. Za ki yi nadama insha Allahu, mu je kawai Alhaji. Mom ta ja Kausar ko mayafi babu a jikinta suka fita. Dad ya bi su a baya suka shiga mota sai gida. Mom da kanta ta ma Kausar. Mom da kanta ta kama Kausar suna tafiya. A falon ƙasa suka zauna, Mom ta riƙe hannun Kausar kamar za ta yi kuka ta ce, "Kausar, ki yi haƙuri ki gafarce mu. Wallahi ba mu san halin da kike ciki kenan ba. Mu kanmu lamarin Haidar ya fi ƙarfinmu, sai addu'a." Hawaye Kausar ta share ta ce, "Mom, na sani. Na san komai Yaya Haidar ya yi ba yin kansa ba ne, shi ya sa na zauna na ɗaukar wa kaina alƙawarin insha Allahu zan yi duk yanda zan yi har sai ya dawo hayyacinsa. Ya gane makircin da Ruƙayyat ta ƙulla min. Wallahi Mom, yanzun ne zan zage dantse sai na ƙwato Yaya Haidar daga hannun Ruƙayyat. Da yardar Allah Mom, zan koma gidan Ya Haidar. Ko kashe ni zai yi zan zauna kamar yadda ta yi ta ƙwace min miji, to ni ma hakan zan yi. Amma fa ba ta saɓa wa mahaliccina ba." A'a Kausar, kin ga kada ki koma, Haidar zai iya miki komi. Kada. Hannu Kausar ta sa ta ɗan rufe bakin Mom ta ce, "A'a Mom, kada ki ce komai. Ke dai kawai ki yi min addu'a. Dad, don Allah kada ka ce a'a, na ga ranka ya ɓaci, ka saka cewa zan iya yin komai. Kada ku hana ni, ko ba komai. Na yi jihadi don Allah, wannan magana ta zama sirri daga ni sai ku, don soyayyarku da annabinmu." Numfashi Dad ya sauke ya ce, "Shi kenan Kausar, tun da kin ce haka babu komai, za ki koma amma sai gobe. Don yau Haidar na cikin zafi. Makirar yarinyar nan ta yi mishi famfo mai zafi, amma zan ba ki azkar ɗin da za ki dinga yi. Kina tashi cikin dare, insha Allah Haidar sai ya gane gaskiya. Cikin lokaci ɗaya. Ga wannan ita kuma ki karanta ta. Idan za ki shiga gidan, bismillahi. Sabbihisma rabbikal a'la. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun." Sannan ba lokacin kawai ba, ko abinci kika girka masa shi ki tofa cikin abincin. Haka ruwa da duk wata addu'a da kika sani ta karya sihiri. To ki dinga yi mashi ita, kin ji ko? Kai Kausar ta ɗaga mishi ya ce, "Yauwa, Allah ya yi miki albarka." Aisha ta shiga ɗakin Haidar.
Ko ta huta ta gasa jikinta kafin zuwa goben mu ga, to shi kenan hakan za a yi. Kausar da Mom suka tashi suka haura sama, sai da ta shiga toilet kafin Mom ta dawo wajen Dad. Washe gari da Dad da Mom kamar yadda suka ɗauke ta haka suka maido ta gidan Haidar. Ango da amarya na zaune a falo an buɗe babin soyayya. A fusace Lawal ya koma gidan shi, yana zuwa bai tsaya komi ba. Ya ci gaba da dukan Murja yana faɗin, banzaye mayaudara. Babu abin da shawarar ku ke amfana mana in banda ku saka Kausar ɗina cikin matsala. Wallahi tun da kika ja mata duka ke ma yau babu abin da zai hana ban ci ubanki ba. Banza karuwa wadda bata san ciwon kanta ba. Rough Coins, please stop, ka daina duka na, to ni meye laifina a nan? Shawarar da na baka ita ce kawai mafita a tunanina, idan da ka yi haƙuri za ka ji sakamako mai kyau. Na tabbata babu abin da zai sa Haidar ya zauna da Kausar. Dan zai ɗauka cin amanarsa kuke yi. Da Allah rufe min baki munafuka. Na gaji da wannan yaudarar taki, ta ishe ni. Murja, wallahi ba zan kuma zama da ke ba. Ko na rasa Kausar ba zan taɓa auren ki ba dan na ga take-taken ki so kike. Idan na rasa Kausar na aure ki, ƙarya kuma kike, wallahi babu abin da zai sa na auri karuwa. Belt ɗin da yake dukanta ta riƙe da sauri ta miƙe tana share hawayenta ta ce, Rough Coins kenan. Ni za ka kira da karuwa? Hmm. Ai kam in dai ni karuwa ce to kai ne ka mayar da ni, don kowa ya sani ba na tarayya da kowane ɗa namiji idan ba kai ba. Wallahi Rough Coins ka ma ci uwar ɗan iska iya iskanci. Ka lalata min rayuwata na zama tamkar matarka ta aure a duk lokacin da kake da buƙata. Da buƙatata nake baka kaina yayin da kake so, sannan ka ce wai kai ba za ka iya auren karuwa ba. Sannu ɗan gidan alhuda-huda. Belt ɗin ya ja a kan ta sake amma ta riƙe shi ƙam. Kasancewar Murja ba ƙaramar mace ba ce ya sa ta riƙe shi iya ƙarfinta. Sakar mata yayi ya nufi wajen kayanta yana tattarowa yana watsa mata ya ce, wallahi Murja yau sai kin bar gidan nan, wallahi ko ubanki ya zo sai kin bar shi. Idan ba haka ba kashe ki zan yi na kashe banza. Dariya Murja ta saki ta wani juya ta kashe hannu ta ce, ikon God. Yau Rough Coins ne ce kake kora a gidanka saboda wata? Ka manta irin abubuwan da na yi maka saboda kai kullum nake zaune. Ina sharara wa iyayena ƙarya. Yanzu ka ce sai na bar maka gida, to babu inda zan je. Tunda da kuɗin ubanki aka gina min gidan ba, wallahi Allah sai kin fita, na rantse yau ba za ki kwana gidan nan ba. To idan ka isa ka fitar da ni. Bata ƙarasa ba Lawal ya yi kukan kura da ita. Ya yi kukan kura ya dinga jan ta ƙasa, duk ƙarfinta yanzu ya fi ta. Ihu ta dinga yi tana faɗin, haba Rough Coins, me ke damun ka yau? Wai ka yi hauka ne? Wayyo Allah, za ka ji min ciwo, don Allah ka tsaya zan fita da ƙafata. Ina, Lawal banza ya yi da ita har sai da ya fitar da ita daga gidan shi, dama daga ita sai ɗaurin ƙirji ya same ta tun wajen dukan da yake mata zanin ya faɗi. Lawal ya sulla ta waje ya maida gate ɗin gidansa ya rufe, ya yi wa mai gadi kashedi kada ya kuskura ya buɗe mata. Mutane suka taru a ƙofar gidan Rough Coins suna kallon Murja tsirara haihuwar uwarta. Dukan ƙofar ta shiga yi tana faɗin, don Allah Rough Coins ka taimaka ka buɗe ƙofa. Ka ga jama'a sun taru, wannan cin mutuncin da me yayi kama? Na ɗaukar maka alƙawarin ina ɗaukar kayana yau zan bar gidanka ko da gidan na zinare ne. Duk magiyar da Murja ta yi, Rough Coins ya ƙi buɗe mata ƙofa, wani maƙocin shi ne ya shiga gidansa. Da sauri ya ɗauko mata zanin matar shi da hijab ya bata. Babu kunya ta amsa ta ɗaura, yara ko ihu suke mata suna faɗin, karuwa an yi abin kunya an koro ta. Karuwa mai yawon banza, ba ta ga tsoho ba ta ga yaro, ballagazar banza. Karuwancin ya ƙare mata. Mutumin shi da kanshi ya yi musu magana, kana suka daina. Mai adaidaita ta tsayar ta ce ya kai ta Kwado gidan su Ruƙayyat. Washe gari da Mom suka maido da Kausar har gida Haidar, kamar yadda suka ɗauke ta haka suka maido ta. Ango da amarya ana zaune a falo ana cin soyayya, sun buɗe babin sabuwar duniya. Babu abin da ya musu zafi. Mom kafin Kausar ta sa ƙafarta ta shiga cikin falon ta ce ta fara karanta addu'ar da Dad ya bata. Babu musu tai. Kausar da Mom suke gaba suka yi sallama suka shigo kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar mana. Da sauri Haidar da Ruƙayyat suka ɗago kai suna kallon su Mom. Suna haɗa ido ta murtuke fuska ta ce, to tashi marar kunya. Ga matarka nan mun maido maka. Mom, kun maido ta kuma? Haidar ya tashi daga sauri daga kan ƙafar Ruƙayyat. Dad ya iso ya ce, i, mun maido ta, ko kana da magana ne? A'a Dad, amma gaskiya da ta zauna. Haidar, ka san Allah kana sake magana Sai na ɗaga maka nonona da ka sha tun da ka zama mutumin banza. Ga Kausar nan za mu bari idan ya so ku kashe ta, wallahi ko kallon banza ka sake yi wa Kausar ba mu yafe maka. Dakata. Kada na kuskura na ji bakinka. To mutum da bakin shi za a hana shi magana? To marar kunya, ba wajenki muka zo ba. Ɗanmu muke ba wa umarni, idan kuma kin isa ki sake hana shi. Ke ko tsoron haɗuwarki da Ubangijinki ma ba kya ji? Ki raba mutum da matar shi? Dad ne ya yi magana yanzu. Mom ta amshe shi da cewa a'a Alhaji, ka bar ta ta faɗa mana magana mana. Tunda mun haifa mata ɗan da ta gani ta aura shi ne take son raba mu da shi. Kuma baki isa ba, wallahi yanda kika zo kika tarar da shi da matar shi, haka za ki saka ƙafa ki fita. To ba sai ki fitar da ni ba? Ruƙayyat ya isa, ki dinga girmama iyayena ba na so. Amma Honi ya isa, ki yi abin da na ce da ke. Cikin zuciyarsu Dad suka fara mamakin maganar da Haidar ya faɗa wa Ruƙayyat, kwata-kwata babu shakku a cikin idon shi. Godiya suka dinga yi wa Ubangiji a zuciya, sun san cewa addu'arsu ta kusan amsuwa. Mom ta yi wa Kausar umarni ta tafi ɗakinta. Haidar bai sake magana ba, wasu mom suka juya suka fita ba tare da su ma sun sake musu magana ba. Suna fita Ruƙayyat ta fashe da kuka tana faɗin, yanzu Honi a gaban yarinyar nan zan yi magana ka watsa min ƙasa a gaban iyayenka? Kana faɗa min magana amma kuma ba za ka ɗauki mataki ba, sai ma laifina da ka gani, to wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. To Ruƙayyat don Allah ya kike so na yi? Kina jin abin da mahaifiyata ta faɗi a gabanki. Wannan mummunan furucin, ko so kike ta yi min baki na lalace? Majina ta wani ja ta ce, ni ba haka nake nufi ba, ni ma ba zan so hakan ta faru da kai ba. Kawai dai don Allah ni kawai ta koma inda ta fito, na gaji da zama da ita. Ai kam haƙuri za ki yi, tunda su Dad suka maido ta babu abin da zan yi. Kuma tun kafin na aure ta, na riga da na ɗaukar wa Dad alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Baki Ruƙayya ta saki tana kallon Haidar, cikin zuciyarta ta ce turƙa shi. Ba dai zan yi sake ba asirin nan ya fara karyewa ba. Ni yau nake wa Haidar umarni ya ce min a'a, ai kam zama bai ganni ba. A jiya zuciya ta sauke ta ce shi kenan Honi na ji ya wuce, ni ma zan fita zan je gida. Za mu fita da Iya, Iya tana jira na za mu je wani waje. Ok to bari na sauke ki, no kada ka damu zan tafi da kaina. Ba zan jima ba zan dawo, kai dai kawai na bar maka amanar kanka. Babu ruwanka da ballagazar yarinyar nan, kada ki damu. Murmushi Ruƙayyat sai ta miƙe ta nufi ɗakinta ta ɗauko mayafi. Da za ta wuce sai da ta shafi fuskar shi ta manna mishi kiss, take ya lumshe idon shi saboda yadda tsigar jikin shi ta tashi. Ruƙayyat tana fita ta kira Iya a waya ta ce ko mai take ta same ta gidan Malam Salisu. Babu jimawa suka haɗu a can, sun ciko sa'a yana gida yau bai je ko ina ba. Duk abin da yake faruwa Kausar na raɓe na jin su, tana ji Ruƙayyat ta fita da alama ta ɗan yi nisa. Dan yanzu Ruƙayyat har mota ta iya, tana fita da kanta, shi yasa ta ja motar ta fita abinta. Da sauri Kausar ta shiga toilet ta watsa ruwa ta fito ta shiga fesa turaren da mom ta bata ta ce ta dinga amfani da shi yana ɗaukar hankali. Wasu kaya ta ɗauko fashion dress da Mrs. Umar ke sayarwa ta saka. Duk sun kame mata jiki, a hankali ta fara saukowa ƙasa. Tun takunta na farko Haidar ya fara kallonta, ta tafi da imanin shi. Ta gaban shi ta zo ta wuce tana wani juya mishi mazaunanta. Dama Kausar tun asalinta ta iya tafiyar ɗaukar hankali. Kicin ta shiga ta ɗauko kwaf ta ɗan tsiyaya drinks ta tofa addu'ar da Dad ya bata. Cikin ƙasaita ta iso gaban Haidar ta zauna kusa da shi ta miƙa mishi kwaf ɗin. Babu musu, bai san lokacin da ya sa hannu ya amsa ba. Tsayawa yana kallon ta, ya kasa sha. Hannun shi ta kama ta kafa mishi a baki, yana sha yana kallon ta. Kashe mishi ido ɗaya ta yi, a hankali ya lumshe ido ya shaƙi ƙamshin turarenta. Baki ta sa ta hura mishi iska, take Haidar idanuwan shi suka fara canza kala, kwaf ɗin ya sakar mata. Ya wani jawo ta da sauri ya haɗa bakin shi da nata. Ganin Haidar ya fita hayyacin shi ya sa ta sakar mishi jikinta baki ɗaya yana sarrafa ta yadda yake so. Miƙewa ya tsaye ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakin shi da ita ya zauna. Yana zuwa ya kwantar da ita kan gado. Ba ɓata lokaci ya fara gabatar da buƙatar shi. Cikin lokaci ƙanƙani ya ɗago da sauri ya furta, "Kai?"
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.